Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna a karo na biyu game da mutuwar fuji'a wacce ɗaya daga cikin shahararrun 'yan fina-finan Hausa wacce ake cewa Daso ta yi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mata zunubanta ya kuma sa aljanna ita ce makomarta. Allah ya sa wannan mutuwa ta zama darasi ga da yawa daga cikin mutane waɗanda suke shagalalu ga falalu da ma waɗanda suke masu ɗa'a ɗin gabaki ɗaya. A shirin da ya gabata mun yi tsokaci game da mutuwar wannan baiwar Allah da zanta da aka yi game da mutuwar da ɗan uwanta wanda Freedom Radio Nigeria suka yi. Haka zalika mun ba da shawarwari ko mu ce mun yi nasiha, mun fitar da darussa ga 'yan fina-finan Hausa da sauran al'umman baki ɗaya game da wannan duniyar wacce ba ta da tabbas. Yanzu yanzu kake mutum ana jimawa kai ba mutum ba ne. Wannan baiwar Allah ta mutu a daidai lokacin da bata taɓa kawo kanta mutuwa ba. Domin 'yan bidiyoyin da ta suke na ƙarshe suna nuna maka cewa tana da yalwar lafiya, tana cikin wato yalwar arziki ma, ba ta da wata damuwa, ba wani tension a kanta. Kawai barkwancinta take yi. Bata taɓa kawo kanta mutuwa ta ƙila nan da shekara 10, 20 ba. Tana jin cewa za ta rayu tsawon lokaci, ashe tsakaninta da ajalinta 'yan awanni ne suka rage. Daga lokacin da ta yi bidiyon kwamedi na ganin wata zuwa mutuwarta duka 'yan awanni ne 'yan ƙil. Ba shakka wannan darasi ne ga dukkan wanda yake ruɗuwa da wannan duniya. Jiya ga ta da yamma tana yawo a cikinmu, tana bidiyo, nan ga ta tana rabon abinci, can gashi ta ɗaga shantu tana ainihin wato ko ta ɗaga wani bututu tana yin kwamedi, washe gari kuma ga kabarinta. An gabatar da jana'izarta bayan an yi mata sallah a fadar mai martaba sarkin Kano, sannan kuma aka wuce da ita makabartar Ɗandolo inda a nan ne aka binne ta kamar yadda rahotanni suka nuna.
Domin shiga sahun masu sallatar gawar Hajiya Saratu Gidado Daso. Mai martaba sarki shi ma ya shiga wannan.
Sai dai bayan mutuwar Daso, bidiyon da ta bari sun janyo cece-kuce inda ra'ayoyin mutane suka rabu gida uku. Wasu daga cikin shagalallu daga falallu waɗanda kwata-kwata addini ba shine a gabansu ba suna ganin babu laifi game da barin bidiyoyinta ko ma wani iri ne a ba su, kuma ana iya amfani da su domin neman kuɗi, domin shafukanta idan suka ci gaba da gudana ta yiwu ƴan uwanta su ci gaba da irin kuɗaɗen da take amfana da su a cikin waɗannan shafuka. Yayin da kaso na biyu suke cewa wannan shafuka na Daso abubuwan da ta wallafa ba su daidai ba. Daga cikin bidiyoyinta akwai barkwancin da akwai ƙaryayyaki a ciki, akwai barkwancin da raye-raye ne da abubuwa waɗanda suke karo da karantarwa addinin musulunci. Abubuwa ne da za su iya bata tangarɗa a cikin kabarinta. Hakan ta suke ta ba da shawarwari ga danginta da ƴan uwanta da a shafe waɗannan shafuka nata ko a goge waɗannan bidiyoyi. Waɗannan su ne malamai da yawa daga cikin ɗaliban ilimi da wasu daga cikin waɗanda suke son wannan mata soyayya ta gaskiya. Kaso na uku, wasu daga cikin masu magana waɗanda ke cewa babu laifi game da bidiyon Daso don ba shigar batsa take ba, ba wani abu take na ashararanci ba, ba laifi a bar bidiyon ta su ci gaba da gudana. Haka na ga mai gidan kamfanin jaridar Daily Nigerian wato Ja'far Ja'far ya wallafa a shafinsa kuma ya fuskanci ƙalubale da martani, inda na ga wani ɗan uwa daga cikin ɗaliban ilimi ya masa martani da cewa ya bidiyo na ƙarshe ma da ta yi na ganin wata ta yi ƙaryayyaki a ciki, wanda waɗannan ƙaryayyakin suna cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa lillazi yuhaddithu an-nasa fa yakdhib yudhika an-nas. Azaba ta tabbata ga wanda zai tsula ƙarya kawai don ya sa mutane dariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata da cewa wanda yake haka azaba ta tabbata gare shi. Ire-iren waɗannan bidiyon suna burjik a cikin bidiyon ta. Kauna ta ƙololuwa da za mu nuna wannan baiwar Allah shine a kawar da waɗannan bidiyoyi. Wannan shine martanin da aka yi wa shi Ja'far Ja'far daga cikin masu waccan magana. To daga bisani na ci karo da saƙon Professor Mansur Sokoto, ɗaya daga cikin gaggan malamai na Najeriya, inda malam ɗin ya yi tsokaci game da wani abu da ya fito na rahoto cewa ‘yan uwan Daso sun aiwatar da shawarar da aka ba su game da shafe dukkan shafukan Daso da suka shafi shafukan na TikTok da Instagram. Mana sun ɗauki shawarar da malamai da ahalin ilimi suke ba su daga cikin ɗaliban ilimi. Ba shakka wannan su ne ‘yan uwa na gari. Kuma in ba ku manta ba, wannan shawara mun ba da ita game da Kamal Aboki, wani ɗan barkwanci, muka cewa ‘yan uwansa kada su ruɗu da abin da za su samu na kuɗi, su gaggauta nema masa gafara, su gaggauta taimaka masa ta hanyar gusar da waɗannan bidiyoyi. Domin idan ba a gusar da su ba, bidiyoyi ne da suke cike da abubuwa marasa kyau waɗanda suka ci karo da addini. Ba ma shi ba, da dukkan wanda yake yin abubuwan da akwai kokonto a kansu game da addini, akwai shubuhohi da yawa, balle abubuwan da ɓannarsu ta fito fili. Wallahi da yawa daga cikin mamata wani Yana cikin damuwa. Ina ma dai a ce a shafe waɗannan bidiyoyi, amma ba shi da dama. Su kuma ƴan uwa nan saboda suna samun kuɗi ido ya rufe, sai ga sun bar su sun ci gaba da gudanar da waɗannan shafuka. Shi can wataƙila mutum yana cikin karɓar sakamako, ta iya wa azaba ake masa, yana takura, yana cikin tashin hankali, amma ba shi da hanyar da zai dawo ya ce a bari. Ko kuma kuna nan kuna karɓar kuɗaɗe kuna ci gaba da gudanar da su. Don haka muka ba su shawara ɗan uwan Kamal, muka ce a shafe waɗannan bidiyoyi nasa daga shafukan YouTube da sauransu, saboda abin da suke kunshe da shi na abin da ya ci karo da addinin musulunci, ko mu ce mafi yawa daga cikinsu, domin ya bi wasu 'yan bidiyoyi da aka yi nasiha da wa'azi ko wasu bidiyoyi da suka shafi faɗakarwa. Kaga wannan ba a ce a shafe su, wannan alkhairi kuma kan wannan muka yi ba masa. Haka zalika mun ba da shawara game da wata shahararriyar TikTok da ta rasu da dai ire-iren su waɗanda ba zan iya tuna komai game da su ba. To kuma dai gashi ya faru da marigayiya Saratu Daso, ga kuma shawarorin da aka ba su shine ya za a yi a taimaki wannan baiwar Allah. Kuma ƙarshe suka ɗauki wannan shawara suka taimaka mata ta hanyar haƙura da duk abin da za su iya samu ta hanyar shafukanta suka shafe, saboda shafukan nata suna ƙunshe da abin da malamai suka faɗa a kai. Tuntuni ake ta faɗakarwa akan haramcin irin waɗannan abubuwa. Da jima na taɓa martani ga marigayiya inda nake cewa wasu bidiyo da take na rere ba su dace da girmanta ba, ba ma su dace da addini ba. Wanda suke ganin wannan kaɗan ne daga cikin ƙarkon kifi wanda 'yan fina-finan Hausa suke yi. Duk da ke ana iya mata uzuri wani lokacin da duba da yanayin tension na rayuwa, ba san menene matsala ta take yin waɗannan abubuwa ba. To a ƙarshe dai Allah ya riga ya hukuncin sa, Allah ya wannan baiwa Allah rasuwa, muna roƙon Allah ya yafe mata. Kuma abin da ya da ƴan uwanta suka yi abu ne na ayaba. Hakan ta sa Professor Mansur Sokoto ya tsokaci game da abin da suka yi, wato na shafe shafukan wato Daso a daga Instagram, TikTok da sauransu. Yana da kyau mu karanto rubutun Professor Mansur Sokoto. Daga nan gurin za mu yi tsokaci game da katafaren gidan sheƙi a yawa, wato katafaren gidan wasa wanda ake cewa event center, wanda ake zuwa a yi biki samari da 'yan mata su cakuɗa, wanda Daso ta launching ɗinsa tun kusan wato shekara ta 2021. Bari mu fara sauraron jawaban Professor Mansur Sokoto hafizahullah. Tun awa ɗaya da ya gabata daga lokacin da nake wannan zance, Profesa Mansur Sokoto ya wallafa shafinsa kamar haka: sauke shafukan Daso. Wannan abu ne mai kyau a yaɗa alherin musulmi a bayansa, a shafe laifukansa gwargwadon iko. Ina ma a ce da kanta ta shafe su don gudun irin wannan rana. A taƙaice a nan Profesa Mansur Sokoto ya yi buri, ya yi fatan a ce Daso da kanta ta shafe waɗancan shafuka, ma'ana ta tuba gabanin mutuwa. Domin da bambanci da abin da mutum ya yi na kuskure na ɓanna, ya tuba gabanin mutuwa ya kawar da abin, da abin da bai tuba ba ya mutu a kai, wani ya zo ya kawar masa daga cikin dangi. Ba shakka ana sa ran idan wani ya zo ya kawar masa ya nema masa gafara, zai tsayar da zunuban da zai iya samu ta dalilin kawar da waɗannan abubuwa. Amma zunuban da ya samu a baya gabanin ya mutu bai fito ba ya mutu, wannan kuma sai dai a ta nema masa gafara Allah subhanahu wataala, domin yana nan sai dai idan ya tuba. Matuƙar bai tuba ba, duk abin da aka kalla a baya tsawon shekaru zunubin yana nan. Tuba ne kawai zai iya kankare wannan, sai kuma nema wa wannan mamaci gafara bayan mutuwarsa. Daka Profesa ya fata ina ma a ce da kanta ta shafe, domin da kanta ta shafe za a canja miyagun waɗannan abubuwa su koma alkhairi. Allah ya masa rahama ya ci gaba da cewa wannan babban darasi ne ga masu amfani da social media suna yin abin da zai ja musu zunubi mai gudana. Mu ji tsoron Allah, mu sani cewa gobe sauƙin zuwa ne da ita. Allah ya ji kan wannan baiwar Allah, ya karɓi kyawawan ayyukanta, ya kare ta daga sharrin abin da za a yaɗa a bayanta. Allah ya gudanar da alheri da ayyukan lada a bayan. Wannan shine rubutun Professor Mansur Sokoto, wanda daga lokacin da nake magana awa ɗaya da rubutun sama da kimanin mutum 2,000 suka kalli wannan rubutu, suka karanta wannan rubutu, suka danna alamar like, mutum 407 suka yi comment, suka yi ta'aliki, yayin da mutum 112 suka sharing, suka yi yaɗa wannan rubutu na Professor Hafizahullah. Wannan daga cikin jawabansa yayi wata magana ta ɗauki hankali na shine wato inda yake cewa wannan babban darasi ne ga masu amfani da social media suna yin abin da zai ja musu zunubi mai gudana. Zunubi mai gudana kishiyar sadaqatun jariya ne, sadaka mai gudana. Kamar da akwai sadaqatun jariya, mutum zai wani aikin alkhairi ladan ya riƙa gudana saboda amfanuwa da ake da abin. To haka idan mutum ya girka wani abu na sharri har bayan mutuwarsa, matuƙar ana amfani da wannan abin, zunubi zai riƙa zuwa masa daidai da daidai da yana raye. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba shakka wannan darasi ne mai girma ga sauran masu shafuka. Idan an faɗi wannan game da Daso, wacce ba a ji tana zagin wani ko cin mutuncin wani ba kamar da shi Ja'far ya faɗa, za mu zo kan bayani a kansa. Haka zalika ba ga tana yin wasu abubuwa na batsa ba da sauransu, illa waɗannan raye-raye da abubuwa na ƙarshen girma da wasu abubuwa da take na comedy. Allah Ubangiji ya fi mata. Idan an faɗa haka akan ta, tsakaninku da Allah, Ya kuke gani inda a ce Murja Ibrahim Kunya ce wacce shafukan take cike da ashariya da rairaye da bayyana tsiraici da sauransu? Wannan ya isa ya zama darasi gawa Murja Ibrahim Kunya, ta ɗauki darasi, ta ɗauki izina. Abin da ya faru da Daso zai iya faruwa da ni, zai iya faruwa da ita, zai iya faruwa da kowa. Abin da ake nema dan adam ya duk yanda zai mutuwa ta riske shi yana mutanen kirki. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku da suka yi imani, ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoron sa, kuma kada ku kuskura ku mutu sai kuna musulmai. Cewar sa wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku mutu sai kuna musulmi. Wannan yana nuna maka zaɓin mutum ne ya mutu musulmi ko ya mutu kafiri. Sai dai hadisai suna nuna cewa wani zai ta aiki irin na 'yan aljanna har sai ya zamanto kamu ɗaya ne ko zira'i ɗaya tsakaninsa da mutuwa, sai aikata aikin wuta ya shige ta. Wani zai ta aikata aikin 'yan wuta, sai saura kamu ɗaya ko zira'i ɗaya sai aikata aikin aljanna ya shige ta. Wannan hadisai babu cin karo. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi, a ilimin Ubangiji ya san duk abin da kowa zai aikata tun kafin halicce ka da shekara 70,000. Kowane ɗan adam abin da zai aikata da zaɓin kansa ne. Babu wani mutum wanda zai shiga aljanna face da aikinsa ne Allah ya masa rahama ya shigar da shi aljanna. Aikin ya zama sabon shiga sa aljanna. In ka ga mutum a wuta shi kai kansa, hakan nan Allah ba zai zalunci ba. Wala yadhlimu rabbuka ahadan. Allah ba zai zalunci kowa ba, ba wanda Allah zai zalunta. To amma abinda mutum yake aikatawa, wannan abin galibi a zahiri, shi yasa manzo Allah ya ce a wani hadisi fi ma yabdu lin nas, cikin abin da ya bayyana ga mutane. Mutane suna ganin yana aikin da, amma kuma a koyi yana yin aikin da zai shiga wuta. Mutane ne ba su sani. Karshe idan sharrin sa ne ya farin jaye, to ƙarshe sai ya mutu akan wannan sharrin. Ko da mutane ba su san cewa yana wancan sharri ba, ƙarshe zai tafi wuta, sai an je lahira za a gane. Yayin da wani kuma yana aikata sharri, mutane ne ba su san kuma yana da wasu alkhairi a ɓoye ba ko a inda ba su haɗuwa ba. Sharrin shi suka sani, iya abin da suka sani kenan. To saboda alkhairin ya farin jaye, ƙarshe Allah zai iya taimaka masa ya mutu akan alkhairin. Sai an je lahira mutane sai su ga kawai bai mutu akan wuta ba. Saboda me? Alkhairin sa ya rinjaye a kansa, kuma dama abin da ake nema alkhairin ya rinjaye. Ala ayi halin, na kawo wannan ne don nuna cewa ɗan adam duk abin da zai yi, ya yi ƙoƙari ya yi shiri kafin mutuwa ta riske shi. Baka san ainihin da zaka mutu ba. Kana cikin da'a ko kana cikin zunubi, wallahi kwatsam mutuwa tana iya zuwa maka. Idan mutuwa ta zo maka baka shirya ba, to fa baka san me zaka je ka ce da Allah. Idan ka bari sharrin kai yawaita, ɓannaka ta yawa, ayyukanka na da'a suka yi karanci, ayyukanka na sako suka yi yawa, wallahi kana mutuwa taka ta kare. Ba maganar a dawo a gyara. Inda ana dawo a gyara, to da su Abu Jahl da su Abu Lahab sun dawo saboda alaƙar su ta jini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba ba kowa dama ba. Baban Annabi Ibrahim mun dai ji abin da ya faru. To saboda haka wajibi ne mutum ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya gyara alaƙar sa da Ubangiji subhanahu wataala. A bayan wannan rubutu na Professor Mansur Sokoto, zan so in yi tsokaci game da Event Center da ta bari. Idan an shafa shafukansa da su daga TikTok ko Instagram ko Telegram ko wasu gurare makamantan haka, to za da Event Center wanda da jimawa kusan shekara 2 da ta gabata na wuce ta wani gini na ga an rubuta Daso Event Center. Aka tabbatar mana cewa wannan ginin Event Center ne wanda ta gina. Daga bisani na ƙara wucewa ta gurin, ina ji ba a fi wata 1 ko wata 2 da suka wuce ba na wuce ta wajen, naga an juyar da gurin ya koma makaranta.
Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Wannan gini da kuke gani nake nufata yanzu shine Daso Event Center a da, wanda a yanzu ya koma Madina International Academy a yanzu. To amma abin da bamu sani ba har yanzu wannan lokaci shine, shin ita Daso ɗin ta sai da gurin ne ko kuma har yanzu yana nan a matsayin mallakinta? To wallahu alam, wannan shine bamu sani ba. Amma ga dukkan alamu a wannan abin yana buƙatar a faɗaɗa bincike a kansa. Amma dai wannan shine event center, Daso Event Center a da, wanda kuma a yanzu kamar yadda kuke gani ya koma Madina International. Saboda haka wannan shine a taƙaice.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani wannan shine hakikanin Daso Event Center wanda na taɓa cin karo da shi a wancan guri. Ban sani ba shi kaɗai ne ko akwai wasu su. Yanzu dai wannan wanda muka gani an juya shi ya koma makaranta. Abin tambaya anan shine, shin siyar da shi ta yi bata ƙara buɗe wani ba, ko kuwa ta sai da shi ne ta ƙara buɗe wani, ko kuwa ita da kanta ce ta juyar da wannan guri ya koma makaranta, tana nan a matsayin makaranta a ƙarƙashin ta? Wannan wani abu ne da ban sani ba, ko ba da lokacin da zan ce zan yi bincike akai. Amma ƴan uwanta suna kallo, kuma na bada wannan sako zuwa gare su. Hakika sun san menene hakikanin wannan guri na Event Center na Daso. Shin yana nan a matsayin ikon ta har yanzu, guri ta canja masa kuma menene? To ina so su ɗauki shawarar da zan ba su, domin kuwa a binciken da ne na ci karo da ita kanta Daso ta yi launching na wannan event center inda aka ta tana, Allah ya faye mata ya gafarta mata, tana rawa a gaban wannan event center. Sai Sai dai bata faɗi adres ba, amma ta ce a jihar Kano. Sai dai na ci karo da wannan event center a yankin 'Yan Kusa da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kumbotso. Bari mu kalli yanda ita Daso ta yi launching. Allah ya yafe mata, ya gafarta mata. To kun dai gani, muna roƙon Allah ya yafe mata, muna ƙara jaddada mata neman yafiya. Saboda haka muna ba da shawara ga dangin Daso, idan Daso da kanta ta juyar da gurin da ta mai da shi makaranta, ba shakka wannan alkhairi kuma alama ce ta tuba. Muna roƙon Allah ya karɓi tubanta game da wannan abu da ta gina. Idan kuma ba shi kaɗai ba ne, tana da wasu gurin da ta ga dace a makaranta, to fa muna ba da shawara ga ƴan uwanta su bi waɗancan guraren su yi ƙoƙari su hana wannan abu, ko da su mai da gurin makaranta ko ta masana'anta. Da ma za su yi mata sadakatun jariya, su juya mata gurin ya koma masallaci ko ta makaranta ta sadaka, da ya fi alkhairi. Ko kuma a'a, sai da gurin ta yi, ta je ta ƙara siyan wani gurin ta ƙara gina event center ɗin a inda ta ga ya fi dacewa sama da nan, to nan ɗin ma dai suna buƙatar su je ala ayi halin su ainihin yi mata maganin abin da za ta iya fuskanta na ƙalubale a kabarinta, ko dai su mai da gurin makaranta, masallaci ko kuma wata masana'anta. Almuhim dai a tsayar da zanubin da ake samu a wannan waje. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya jikanta ya gafarta mata. Amma game da ra'ayoyin mutane, za mu ɗauko maganar Jafar Jafar da yayi cewa wannan baiwar Allah ba ai ba rawar iskanci take ba, ba shiƙinci take ba, wanda take zagi ba da za a ce a goge shafukanta. Wannan shine zalika mablaghuhum min al-ilm, iya abin da ya sani kenan. Wannan kuma ita ce iya fahimtar shi ɗan jarida Jafar Jafar. Na so a ce gabanin yin rubutun ya ɗan tuntuɓi malamai a matsayinsa na ɗan jarida. Mun san cewa al'adar 'yan jarida ce ba sa magana da ka galibi sai sun tuntuɓi malamai sun ji ta bakin su sai su yi magana. Duk da yake ba a fage na aiki yi magana ba, kawai a shafinsa ne na Facebook. Dama matsayinsa na shahararre bai kamata ya magana da ta yi wasu jefe shi da abin da bai kamata a jefe shi da shi ba na kalamai irin su jahilci da sauransu. Saboda haka abin da ya kyautu Malam Jafar Jafar ya gane shine, ko da a ce da su ba ta zagi wani ba, ba ta yi batsa ba, to amma menene hukuncin abin da take a shari'a? Jafar Jafar baya ganin cewa daga cikin mutane akwai wanda abin da yake aikata kwata-kwata babu rawa a ciki, babu cin mutunci a ciki, babu zagi a ciki, a zaune yake, amma kuma wannan abin yana iya janyo masa azabar kabari. Da za mu faranta cewa akwai wasu mutane suna zaune a guri suna hira, a wani hirar ba a ji sun zagi wani ko sun ci mutuncin wani ba, amma kuma suna iya yin gulmarsa. Ba su yi masa kazafi ba, abin da ya aikata ne, amma kuma wannan gulmar da zai ji ba zai ji daɗi ba, wannan zai janyo musu shiga wuta. Gashi dai abin da ya aikata suka faɗa. Haka da za mu ce ga wasu mutane a zaune suna kallon mata ne kawai, za mu ga cewa ai ba su taɓa matan ba da gani da ido, amma dai Allah ya haramta, zai janyo musu alhaki. Kai uwa uba ma mai bid'a wanda yake wasu ayyuka da yake ganin kamar lada zai samu, abin da bai sani ba zai samu zunubi saboda ya shishigi ga Allah da manzansa. Bayan mutuwa wannan zai janyo masa azaba, saboda manzo Allah ya ce bid'a ga makomarta. Abin da yasa bid'a makomarta yake zama wuta saboda cin gyaran Allah da manzansa. Wanda yake bid'a kamar yana ganin akwai wani abu da yake da lada yake da muhimmanci wanda ya kamata al'umma ta sani, manzo Allah ya bai nuna al'umma ba, sai shi ya gano ya nuna al'umma. Duk wanda ko yake ganin akwai wani abu da zai kai mutane aljanna wanda ba Annabi Muhammad ba ne ya koyar, ba wata hanya ce da Annabi ya buɗe ba sallallahu alaihi wa sallama, ko ya kawo wasu ka'idoji da ba manzo Allah ba ne ya sanya ce sai an bi su za a shiga aljanna, kamar yana takara da manzo Allah, kamar yana hada kunji da manzo Allah, wanda zai tafi wuta tare da ganin da'a yake. Idan Malam Jafar Jafar ya fahimci wannan, zai gane kuskuren maganar da ya faɗa cewa ai ba batsa take ba wani take zagi ba. Da haka raye-rayen da take bai halatta ba, waƙoƙin da take sa bai halatta ba, comedy da take yi bai halatta ba, abubuwan da take yi na a comedy ƙarya yake su shigo ko wasanni da wargi, duka abubuwa ne na haramci. Muna roƙon Allah ya fi mata, Allah ya haska kabarinta, ya sa aljanna ita ce makomata. A kullum babu abin da za mu yi wa musulmi sama da addu'a, domin dukan mu masu kuskure, ba wani dan adam face na da nasa kusakuran. Dukan mu za mu so mu mutu a ce Allah ya fi mana kusakuran mu, Allah ya ji kanmu. Ba za mu so bayan mutuwan mu wani ya tsaya tsayin daka akan wani kuskure da muke ya ce ai dole wuta za mu tafi ba. Da haka ba za mu yi wa wani haka ba. Da haka muna roƙon Allah ya fi mata, amma hakan ba zai hana mu faɗakar ba domin ƴan uwanta su ainihin nema mata mafita. Kuma wannan shine ƙarshen gatan da za mu yi mata, domin da za ta dawo duniya ba TikTok ba, ba social media, kai ko gidanta ba za ta ƙara zama ta yi wata tare a masallaci ta ibada. Da haka wannan darasi ne ga sauran dukkan wani mutum da yake da rai da ya ƙoƙari ya gina wa kansa abin da Allah yake so, kamar yadda malam ya faɗi, wato Professor Mansur Sokoto a cikin rubutunsa. Da haka mu ɗauki darasi, mu tsaya mu gina alkhairi. Ya ishi 'yan fina-finai wa'azi, ya ishi 'yan TikTok irin su Murja da su waye da waye da waye darasi.
Kowane lokaci mutuwa tana zuwa, ba ruwan Allah da cewa shekara kaza kai, ka tsufa ko baka tsufa ba, kana da lafiya ko baka da lafiya, kawai lokacin kai na wallahi tafiya za ka yi. Duk abin da mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya mutu yana musulmi. Duk abin da za ka yi ka mutu akan da'a. Ba dan da su ta mutu akan musulunci ba, da ba nema mata gafara ba. Da haka kada mutum ya je ya kai kansa abin da ma zai yi fushi da Allah, zai fushi da shi, ya mutu akan addinin da ba na musulunci ba. Haka ko da ya mutu a musulunci, ya yi ƙoƙari ya mutu akan abin da al'umma za ta yaba ta ce ai wani mutumin kirki ne, wani salihin ba ne. Yanzu ku duba, ba dan cewa da aka tana yi ba, ba dan an ce ta yi azumi, ta ɗau azumi, ta yi sallar asuba ba. To da shi kenan yanzu maganganu kala kala sun fito. Amma wannan alkhairin sai yake nema ya danna kuskurenta. Kuma haka ya kamata musulmi su yi, su rinja da alkhairin mutum akan kuskurensa bayan mutuwa su nema masa gafara. Duka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kanmu baki ɗaya in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.